Sunana Aminu Umar. Muna daga cikin waɗanda aka kama tun waƙi'an da ya wuce wanda ya faru a Zaria. Tun kusan shekara 2 da wata 7 kenan ko? To, insha Allah muna daga cikin waɗanda abin da ya faru a ciki. Don haka mun gode ma Allah da Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya hukunta Allah ya yi fitowar mu.
To ya kake ji a wannan rana da ka fito?
To insha Allahu na yi farin ciki ƙwarai matuƙa. Duk da dai ba duka muka fito ba. Muna kuma roƙon Allah Ubangiji kamar yadda ya fito da mu, Allah Ubangiji ya fito da sauran da jagoranmu da kuma sauran 'yan uwanmu. Insha Allah.
A sunana Abdulkadir Idris, na fito ne daga jihar Kano, ƙaramar hukumar Albasu, Local Government.
To kana daga cikin wanda aka kama ku yau. Daman a ina aka kama ka kuma akan me ake tuhumar ku?
An kama ni ne a Husaini a ranar a lokacin da aka kai mu kotu, ana tuhumar mu da taro ba bisa ƙa'ida ba da kuma kisan wani Kofur Yakubu ɗan Kaduna da kuma ainihin tsare Chief of Army Staff, shugaban rundunar sojojin Najeriya. An kori kes ɗin ne sakamakon ita gwamnati bata tabbatar da wani, bata kawo ainihin abubuwan da ya kamata a ce ta kawo na wajen ganin ta tabbatar da laifin da take tuhumar mu da shi ba.
Ya kake ji a wannan rana?
Alhamdulillah, da ina gode Allah da Allah ta'ala ya kunyata ita wannan azzalumar hukuma da muka yi nasara a kanta. Ɓangaren gwagwarmaya muna roƙon Allah ta'ala ya tabbatar da mu. Sannan kuma insha Allah muna fatan Allah ta'ala ya fito mana da shugabanmu, jagoranmu.
Ni an kama ni a waƙiyan Zaria a Husaini. Sunana Muhammad Kabir. Na fi shahara da Kabir Santa. Insha Allah. Kuma an kama ni ne waƙiyan Zaria da aka yi a Husaini aka kama ni.
To a kan me ake tuhumar ku?
To tuhumar aƙalla dai akwai suna tuhumar mu akan taro ba bisa izini ba. Zan dai iya maimaita abubuwan da suke yi, amma dai aƙalla a taƙaice dai akwai taro ba bisa izini, akwai tada tarzoma da me da sauransu ne.
To kana daga cikin wanda aka saka yau, ya kake ji yau?
To alhamdulillah, alhamdulillah, sai dai kuma akwai wani abu ɗaya da ke damuna da zan tafi in bar sauran 'yan uwana a ciki. Wannan abun shine ke damuna gaskiya. Dan ban ji daɗin a ce na tafi na bar su ba gaskiya.
To ta ɓangaren ita kuma gwagwarmaya fa, gashi ka fito kuma yanzu.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Ai yanzu ma muka fara gwagwarmaya. Yanzu za mu ɗora ɗan ba a gwagwarmaya insha Allah, ba gudu ba ja da baya. Kuma insha Allah mu da su shege ka fasa insha Allah.
Sunana Hashimu Musa Hunto. An kama ni a Husainiya.
To baba, dama ana tuhuman ku akan menene?
Ana tuhumar mu wai akan mun tsare hanya, muna taro ba izini, muna neman tada hankali da muna tada mutane hankali, muna yin husuma a gari. Shi ne ake tuhumar mu akai. Kuma mun kashe ɗan Kaduna.
To baba, yau kusan shekaran ku biyu kenan da wani abu.
Shekara mu 2 da wani abu.
To ya kake ji yau?
Lahiya lau.
Bayan kun fito ya kuke ji yau?
Alhamdulillah. Kuma Allah godiya. Mun kuma gode.
Magana wa wannan yawa kaɗan.
Mun gode ma Allah, mun ji daɗi sosai. Mun ji daɗi kuma mun yi murna.
To sauran 'yan uwa kuma da suka rage a cikin gidan?
Allah ya kawo musu mafita su ma. Allah shi kawo musu mafita da gaggawa. Insha Allah.
To bayanin ita kuma gwagwarmaya?
Alhamdulillah, tana nan sai abin da ya ci gaba. Insha Allah gwagwarmaya sai abin da ya ci gaba. Allah ya yarda. Kaman game da gwagwarmaya, wanda ma bai zo nan gidan ba ya ma miƙe ya yi gwagwarmaya. Hanya ce wannan ɗoɗar insha Allah, ba hanya ba ce wadda za a yi sako-sako da ita, a yi wasa da ita. Hanyar kenan na annabawa, imamai, duk ba wanda ba a yi irin wannan ba. To saboda haka mu dan an yi mana ba wani abu ba ne.
Na masu Annabi Yusufa, su annabi, duk ba annabin da bai sha wahala ba a tare da al'ummarsa. To saboda haka dukkan wanda ka gani, Muhammadu ya fi kowane annabi shan wahala. Saboda haka mu ma yanzu wannan jagoran namu, to duk wani jagoran da ke baya bai sha wahala da yake sha ba. Aƙalla an mai kamu wajen tara kenan. To saboda haka mu da an mana wannan ba za mu damu ba. Muna goma Allah godiya. Mun ji daɗi da Allah ya jarabta mu da wannan. Domin da ba mu je wannan jarabawa ba, da mu san wasu abubuwan ba ma. To alhamdulillah.
To su waɗanda ake tuhuma ana tuhumarsu akan tuhumomi ne guda huɗu. Akwai abin da ya kama haɗin baki, akwai taro ba izini, akwai tsare hanya, sannan akwai kisan kai. Ana tuhumarsa da sun kashe wani Kwafaral Yakubu ɗan Kaduna. Shine dai cajin da ake musu.
Kawo yanzu ya case ɗin ya kaya?
To a su masu gabatar da ƙara ɓangaren gwamnati kenan sun zo da shaidu da yawa, shaidun sun wuce guda 60. Abin da ya kama daga 'yan sanda da kuma sojoji duk sun zo sun ba da shaida. To ƙa'idar shari'a, idan mai gabatar da ƙara ya zo ya ce ya kammala ba da shaida, to lauyan kariya yana da dama ya yi abin da a turanci ake kira no case submission, ma'ana ya zo ya nemi kotu cewa daga nan ta katse sauraron ta yi hukunci akan cewa duk shaidun da mai gabatar da ƙara ya kawo ba su cika, ba su tsaya da ƙafarsu yadda za a iya amfani da su da shaidar da suka bayar a yanke hukunci ba. To abin da aka yi kenan, shi lauyan ɓangaren lauyoyin kariya sun kawo abin da ake kira no case submission kenan a rubuce. Su kuma ɓangaren gwamnati sun kawo martaninsu akan wannan no case submission ɗin. To an ba kowane dama, kowane ɓangare dama, sun zo sun gabatar da nazarorinsu, abin da ya shafi abubuwan da suka faru a kes ɗin da shaidun da aka bayar da kuma tanade-tanade na shari'a. Su ma ɓangaren lauyoyin gwamnati waɗanda suke son a ci gaba da shari'a ɗin, su ma sun zo da nasu bayanin a rubuce, sannan sun yi bayani kuma na baki da nazarorinsu da tanade-tanade na shari'a. So bayan an saurari dukkan wannan ɓangarori, shi alƙalin sai ya ɗauki lokaci don ya nazarin dukkan ɓangarorin abin da suka kawo kuma ya hukuncinsa. So haka aka yi a yau, ya yi hukuncin nasa inda ya ce daga abubuwan da lauyoyin ɓangarori guda biyu suka kawo da kuma abubuwan da ya gani na abubuwan da shaidu suka gabatar, babu wani shaida guda ɗaya a cikin shaidu sama da 60 ɗin nan wanda ya iya ba kotu shaidar da za ta dogara da ita cewa waɗannan tuhume-tuhume da ake yi tun daga taro ba izini da sauransu har zuwa kisan kan soja da aka ce, gaba ɗaya shaidun babu wanda ya iya tabbatar da cewa waɗanda ake zargi suna da hannu a cikin wannan. Don haka yi hukunci. Hukuncin nasa shine ya sallami waɗannan da ake tuhuma gaba ɗayansu kuma ya rufe shari'a, abinda a turanci ake cewa discharge and acquittal shine abin da aka yi. Shi effect na shi wannan acquittal ɗin shine ba za a sake ɗauko waɗannan mutane a sake tuhumarsa da waɗannan abubuwan da aka tuhume su ba. An rufe shari'ar kenan gaba ɗayanta. To shine abin da ya faru dai.
To daman adadin su su nawa ne, kuma ya bayanin sauran wanda suka
Ai, an kama mutane wajen guda 202 tun farko. Akwai sunaye kuma na waɗanda ba a riga an kama su suna hannu ba, a hadda mata da ƙananan yara. To tun farkon shari'a ɗin an nemi a cire mata da ƙananan yara daga cikin shari'a ɗin. To kuma an amince, alƙalin ya cire sunayensu. So waɗanda aka kama su 200 da wani abu ɗin nan sun dawo kamar su 190 haka ko da 91. To sai aka raba su kashi uku. Guda kashi biyu aka kawo su kotu ta shida gaban alkali Justice Jones kenan. Kashi ɗaya kuma aka kai su kotu ta takwas gaban alkali Hannatu Gwada, wadda take a High Court ta NDA kenan inda ake faɗa. So shari'u guda biyu da ake a gaban High Court ta shida kenan su ne aka yi hukuncinsu a yau kenan. Ya zama na kashi biyu cikin waɗanda ake tuhuma ɗin yanzu an sallame su. Ragowar kashi ɗaya ɗin kuma har yanzu suna tsare a prison, sannan kuma ana ci gaba da shari'a ɗin a can kotu ta takwas ƙarƙashin Justice Hannatu Gwada.
Shi muna sa ran dai insha Allahu yanda aka tafi da wannan kes ɗin, shi ma abin da muke sa rai haka za a tafi da wancan ɗin. To wannan shine.
To su wa'ancan kawowa yanzu wanda suke zaune a gidan yarin.
Na'am.
Ko za ka iya gaya mana matsayar da ake kafin a koma kotu?
Eh, ana kan sauraron shaidu ne. Waɗansu shaidun 'yan sanda sun zo sun ba da shaida, sannan a zama da aka yi na gaba ya kamata a ce waɗansu 'yan sandan sun zo su ma sun ba da shaida, amma sai mai gabatar da ƙara ya kawo cewa saboda wai yanayin tsaro da ya ce ba za su iya zuwa a ranar ba saboda 'yan sanda ne. To shine sai aka ɗaga shari'a ɗin. To amma ya ce alƙalin ta ba da dama ta ƙarshe ga shi mai gabatar da ƙara ya zo da waɗannan shaidun nasa su zo su gabatar da tasu shaidar. Amma a wannan ko a waccan kotun kenan wadda ake kai har yanzu, su sojoji ba su zo sun ba da tasu shaidar ba tukuna. Ba mu sani ba za su kawo su ko kuma dai ya za a yi.
Amma idan sojoji ba su zo ba, akwai wani yanda za a yi a ci gaba da kes ɗin ne ko ya?
Eh, duk a matakin in ana kan shari'a, kowane gaba aka kai akwai tanadi na shari'a da za a yi. Idan suka ce sun kammala kawo shaidunsu a iya 'yan sanda, shikenan sai a yi abin da ya dace. In suka ce suna so su kawo sojoji, ai za a ba su dama su kawo su ɗin. To amma idan suka kasa kawo su ɗin kuma, kotu ba zuba ido za ta yi kawai ta ce tunda sun ce a ba su dama a ci gaba da ba su dama ɗin ba. In aka ba su dama ba su iya kawowa ba, kotu za ta janye wannan damar kuma ta ci gaba da shari'a a yi abin da ya dace. Shukuran.